KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Talabijin.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Ci gaba da wannan darasi namu a cikin Suratul Isra'i idan ba ku mance ba. Yau wato wannan juma'a, yau wannan juma'a 10 daidai ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447 daidai. Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara mana ibadarka, ka ƙara mana ikhlasi. Allah ka samu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka zaunar da jihar nan tamu lahiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lahiya. Ka kare mu, ka kare mana imanin mu, ka kare mana addinin mu. Aya ta 45 muka kwana, wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وإما تعرضن
Waja'alna ala qulubihim. Waja'alna ala qulubihim.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك بالقرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
To, jiya muna bayanin tasabbihu lahu samawati sab'u. Wa qila inna tasbiha al-uqala'i bi lisanil maqali. An ce tasbihan masu abin da hankali da harshen magana ne. Wa tasbihu ghairihim min hawani wal jamadi, tasbihan wanda ba uqala'i ba, wato mutane da aljannu ba, tasbihan su kamar sandararru ko dabbobi bilisanil hali, wato ya zan dai suna yin abin da aka sa su. Haisu tadullu tilkal makhluqati ala sani, lokacin da wannan halittu ya aka dibe ta tana nuna akwai wanda ya yi ta, wa kudrati da kuma gwanin ƙarhi ne, wala dibe hikimati da hikima ta mai kyawu. Wa ka anna tantiqu bi zalika, kamar ta yi hurci da wannan. Wa yasiru laha bi manzilati tasbihi, sai ya zama gare ta kamar matsayin tasbihi. Wal khidaba lil kufari, ana magana da kahirai. Wa hum la yafqahuna, su ba su fahimta komi. La yafqahuna tasbihal mawjudati, ba su fahimta tasbihan halittu samammi. La'annahu azbatu lillahi shuraka, dan so na ga sun tabbata wa Allah abokan tarayya. Wa zawjan wa walada, kuma sun tabbatar mai da mata, kuma sun tabbatar mai da ɗiya, wato haka dai sun mai sai mutum irinsu. Wa hum gafiluna ana akathar dalail tauhidi wan nubuwa, su sun rabkana ga mahi yawan dalilan tauhidi da annabci wal ma'adi da makoma. Innahu kana haliman gafura, shi Allah ya zama yawan haƙuri mai yawan godiya, a gafura mai yawan gafara. Haisu lam yu'ajilukum bil uquba, lokacin da bai gaggauta muku da uquba ba. Ya Halima ya gafuru, ka tausaya mana da tausayin nan naka. Allah ka tausaya mana da hankurin ga naka. Allah ka tausaya mana da gafarar ga taka. Ka zaunar da mu lahiya cikin jihar ga tamu, ka gusar da hitina kowace iri, ya Halima ya gafuru. Walamma qarana baina risalati Musa, lokacin da ya auna tsakanin manzancin Musa li bani Isra'il wa baina risalati Muhammadin li bani Adama ajma'i, da tsakanin manzancin Muhammadu ga mutane ɗiyan Adamu baki ɗaya. Nasaba an yadhkura lin nabi Ma yahfazu, ya dace ya ambata ma annabi addu'a da zai riƙa yi don Allah ya bashi tsari. Aw ya dama inna qalbuhu an qatl, ko zuciya ta ta natsu daga kashewa don masu neman su kashe shi. Kama kana banu Isra'ila taqatulu anbiya'aha, kama wada banu Isra'ila suna kasance suna kashe annabawanta ba da Musa, bayan Musa. To shi ko annabi ma sai an ka bashi addu'a wadda in yayi, in Allah ya so, Allah zai tsare shi, ba za su iya kashe shi ba. Faqala wa idza qara'ta alqur'ana, in ka karanta alqur'ani, wato inda duk za kana ga kowace matsala ka zan mai karanta alqur'ani. Kamar ya ce in na karanta qur'ani mi za a bani? Yace ja'alna bainaka, in ka karanta qur'ani za mu sanya tsakaninka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirah, da tsakanin waɗanda ba su imani da ranar lahira, hijaban mastura, za mu sa hijabi abin sha makewa. Idan ka karanta alqur'ani, to waɗanda ba su da imani da Allah ba mu bari su gane ka. Satiran laka anhu, wannan qur'ani zai kare ka daga gare su. Fala yarawnaka, ba su ganin ka. Idza aradu qatalaka, in dai su ne su kashe ka, to ba su ganin ka. Wal qur'anu huna, qur'ani a nan mutlaqun, wato ya ce in ka karanta qur'ani, don haka mutlaqi na, kowane gehe ka karanta na qur'ani, Allah zai baka wannan kariyar. Fi ayyi makanin minhu qara'ahu, cikin kowane gehe nashi ya karanta. Wa huwa hibzun, shi qur'ani duk inda ka karanta nashi zai baka kariya an qatalin, daga kashi. Wakila thalasu ayatin, ko kuma an ce ayoyi uku ne mashahuratin, mashahuran ayoyi, minan nakhali, a ɗaya daga suratul nakhali, wal kahfi, ɗaya daga suratul kahfi, wal jasiya, ɗaya daga suratul jasiya. Wa bi suratul nakhali, wadda ke cikin suratul nakhali gata, ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim. Karanta ta Allah ran masu jiya. Ulaika alladhina taba
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
To wannan ita ce, wato tana cikin ayoyin ƙarshen suratul nakhali, wato ita ce aya ta ɗaya. Wa bi suratul kahfi, kuma akwai wata cikin suratul kahfi, inna ja'alna ala qulubihim akinnatan.
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك بالقرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
To wa fiha min aljasiya, cikin suratul min aljasiya akwai aya ta uku. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة.
Faman yahdihi.
فمن يهدي من ضل الله.
Wa man yahdihi min ba'dillah.
ومن يهدي من بعد الله أفلا تذكرون.
Wayannan ayoyi guda uku tsari na, in ka karanta su, duk wanda ya taho da nihin cutarka, Allah bai bari ya gane ka. Kama wada mun ka saba, wani mai ƙoƙari ya rubuta su ga takarda ya kai a buga su, ya kawo ya raba muku kyauta gobe in Allah ya kai mana da lahiya. Aiki ne aka bayar ga wanda duka iya, wani mai ƙoƙari ya sa a rubuta su, a kai su a buga su, sai ya taho da sunan ya raba mutane kyauta, kowa ya karanta domin neman tsari. Allah ya tsare mu. Wa bil Qurtubi, cikin littafin abin nan, to ya ce fa kana Allah ya hajibu, in annabi ya karanta wannan, Allah na tsare shi bi barakati hadhil ayati, da albarka waɗanga ayoyi, sai Allah ya kare shi an uyunin mushriki na, ga idon mushrikai ba su gani ne. Idan za ka yi towa daga gidanka, kaga sai ka karanta. Idan za kana anguwa ko ina za kana, sai ka karanta. In Allah ya yarda, da annabi yana karanta su, Allah yana kare shi daga idon mushrikai ba su gani ne. Kai ma in Allah ya yarda, in ka karanta ba za a gane ka ba, balle a cuta maka.
Kuma babu laihi ka karanta su da daddare in za ka shiga kwana, domin dai tsarin Allah, saboda in kana kwana ba ka iya karanta, to ka karanta in za ka kwanta. Ayoyi na guda uku, kun ga ba su da yawa, a yi ƙoƙari a riƙa karanta su, akwai alheri. Yau rayuwar nan tamu, duk abin da an ka ce tsari na musamman ya zo daga Allah da kai nai, to kun ga abu na wanda ya kamata, don ba na zamani na ba kenan. In aka ce Allah ya faɗa da kai ne, kun ga harka ba ta zamani ta ba, daɗaɗɗiya ce. Wabil Qurdabi, cikin Qurdabi, qultu, nice, in ji Qurdabi ya ce, wa yazdadu ila hadhihi al-aya awwal surati Yasin, ana karawa ga wannan ayar da farkon surati Yasin, fahum la yubsirun, wato daga farkon surati Yasin, ka karanta farkon surati Yasin zuwa wasu ayoyi, alarama. Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
To, laqad haqqal qawlu ala aktharihim fa hum la yu'minun. Inna ja'alna.
إنا جعلنا
min bayna aydihim
إنا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
To, idan aka karanta bakin nan, duk wanda zai rubuta sai ya rubuta bakin nan. Kun ga ai lokacin da annabi ya hito, a kahirai sun ka nemi su kashe shi, da ya hito yana karanta suratu Yasin, sai dai can suratu Yasin na kamar da suka waɗa cikin sira, suratu Yasin ta yaka karantawa daga cikin gida ne, ya nuho wurin su, ko da ya kawo sai ya kwana, sai ya wuce, har da ƙasa ya zuba musu ga kai don su san ya hita. To, duka irin waɗanga ayoyi na tsari, ayoyi na waɗanda ya kamata a yi ƙoƙari a koye su yadda ya kamata. Abin nan lima fi sira, saboda abin da ke cikin sira, annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja min baitihi lil hijra, annabi ya hito daga gida dai zai yi hijira. Fa akaza khafnatan min turabi, ya riƙe tahi guda na ƙasa, fi yadihi, ga hannu nai. Wa akaza Allahu absaral kuffari anhu, Allah ya karɓe idon kahire da gare, fala ya rauna. Ga su suna zaune, shi suka jira yana karatun suratu Yasin zuwa fahim la yubsirun, yana karanta, ga su zaune, fala yarawnahu, ba su gani ne. Waja'ala yansuru dhalika turaba ala ru'usin, ya shiga yana zuba wannan ƙasa ga kawunansu. Wa huwa yatlu haula al-ayati min Yasin, yana karanta waɗanga ayoyi na Yasin, yana zuba musu ƙasa. Ga ƙasa suna ji ga kansu, ba su ga mai zuba musu ita ba. Wannan abin nan ita ta yi kowace muhimmanci bisa ga wani tsaye-tsaye a ce wai layar zana, ba duk wannan duk shirme na. Babu wata layar zana ta bokaye, bokanci na sirri, duk wannan aikin banza na. In tsarin ƙwarai kaka so, ga tsari mujarrabu, annabi ya karanta kuma ya jarraba, ba labari ɗaya aka ba, mujarrabun ya jarraba, ya karanta kuma Allah ya tsare shi. Saboda haka kai ma kai ƙoƙari ka riƙe a koyi waɗanga ayoyi. Ba wata shekara da muka karanta a nan, akwai wani wanda ya rubuto su ya kawo. To, ba barin rubuta aka yi tun da ba barin karatun muka yi ba. Ko yanzu in mun samu wani mai ƙoƙari ya sa a rubuto su gobe ya taho da sunan ya raba wa mutane. Ai jingata, ai samun lada zai yi kowane na ai. Ai biya ne Allah zai yi lokacin azumi na kuma. A gwargwadon wanda ka taimaka haka na Allah ka taimakonka. Annabi na karanta musu yana zuba musu turɗa. Wa ja'ala yansuru dhalika turaba ala ru'usi, ya shiga yana zuba wannan turɗa ga kanunsu.
Wa huwa yatlu haula al-ayati, yana karanta wayannan ayoyi min Yasin. Walan yabqa minhu ar-rajulun, babu wani mutum da ya rage cikin su, illa wa qad wada'a ala ra'si turaba, sai ya da yake babu mutumin da yake wurin nan sai da ya aza mai turɗa ga kai ne. Sun man sarafa, sannan ya juya, ila haisu arada, ya hau hanya zuwa inda zaina ara, ila haisu arada an yan sarifa, zuwa inda ya so ya yi tahiyar, kuma ba su gane shi ba, ya kuma wuce su shikenan. Intaha bi ikhtisari. Mai yiwa waɗanga ayoyin suna ya sake karantawa cikin kogo sadda shi a shedanin su ya ce gashi nan cikin kogo ina gani ne, ya zuba ƙasa ya yi tsahi ne, yana duba yana waɗin ga Muhammadu nan cikin kogon nan, suna diba suna cewa ba mu gane ba. Shi yana cewa ga nan ya gani, su ko suna cewa ba su gane ba. Aba ya karanta wannan suka gani ne, ya karanta suratu Yasin sannan su gane shi. Ai duk masu tsahin duniya za su yi ba za su gan shi ba. Ai ko ba su gane shi ba. Ƙarshe sun ka ce kayi mana ƙarya, ran nan sun ka rasa mallamin nan nasu na sihiri, sun ka ce ƙarya gare shi, sun ka kashe malamin, ya musu ƙarya. Kuma shi ya gane wa, yana nan wurin nawa ya gane wa, shi na nan, amma su ba su gani ne. Ko shi inda ya ta wurin nan bai ta da yana ya zuwa wurin nan ya ta bai ta bai gani, amma da nesa ya gane shi. Malam Qur'ani wato abin nan ne, ya gajiyar da kowa, gagarauna ya gagari kowa shi Qur'ani. Komi cikin Qur'ani akwai, kun ga akwai ayoyin tsari, har da ayoyin samun kuɗi akwai. Sai ka karanta ka samu kuɗi kuma ka ci daɗin ka lahiya. Waje ana ala qulubiha akinnatan, mun sanya ruhi ga zukatansu, an yafqahu, ba za su iya fahimtar Qur'ani ba. Min an yafqahu alqur'ana, ba za su iya fahimtar Qur'ani ba. Fala yafhamunahu aw la yastati'una an yatafakkaru, ko kuma ba su iya samun iko su yi tunani fi dariqil lati yanjahuna fiha, ga hanyar da za su samu su yi nasara cikin ta, fi qatlihi sallallahu alaihi wasallam, ga kashe annabi. Suna so su kashe shi amma ba su hanyar da za su bi ba. Wa fi abin nan adanihim waqaran, ga kunnuwansu kuma an sa wani nauyi, waqar, wani abu mai nauyi, sikilan na mai nauyi ƙwarai. Fala yasma'una, in an sha karanta Qur'ani ba su jin karatun Qur'ani. Awal ahmal thaqila, ko an dora musu kaya masu nauyi, tusbiduhu an alqiyam lil muharabati, wanda ta sa musu nauyi, sun yi nauyi ba su iya tashi su yi yaƙi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna nauma mawdu'uhu al-udhun, lalle kunne kwana bagire ne shine kunne. Fadaramna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, don haka Qur'ani ya ce mun sa kwana sinina adada, shekaru da yawa, fi adani ala adani, ga kunnuwansu. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani, idan ka ambaci Ubangiji cikin Qur'ani, wahdahu, shi kadai, wallau ala adbarihim, sai kahire su juya ta bayan su, nufuran, suna masu gudu, an sama'il qur'ani, ga sauraron Qur'ani, aw an muqawamatika, ko kuma ga muqawama da kai ba za su iya ba. Nahanu a'lam.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Nahnu a'lam minka. Mushrikai sun yi ta sihiri, sun yi ta sihiri su kashe annabi, sun kasa. Su masu sihiri wa koyo shi wato suna nan kan bakarsu, duk wanda ya ce ba daidai suke ba, su da yake shi sihiri ba a samu ne sai an zama kahirai takwan, sannan aka samu ilimi ne ga mai basai. To idan sun ka ga wanda ka faɗa da shi, ƙoƙari suka yi tun da ba su da imani su ga sun kashe shi. To magani guda kawai, kai ko ka lizimci ayoyin Alƙur'ani da karantawa. Duk ayoyin da ka ji an ce na tsari na, to ka lizimce su sai ka riƙa karantawa. Yawaita karanta su zai sa Allah ya baka tsari daga sharrin masu sihiri da waɗanda ba su ba. Ku yawaita karatun ayoyin tsari na sihiri da waɗanga ayoyi da wasu waɗanda ba su ba. Nahnu a'lam bima yastami'una bihi.
Mu mun hi ka sanin abin da suka saurare don shi, ai bi sababi, a wato abin da suka saurare don shi, min al-huz'i, na izgili da kai, iz yastami'una ilayka, lokacin da suka saurare gare ka game da qira'ataka, qira'arka, wa idhun najwa, da lokacin da suke ganawa, yatanajawna bainahum, lokacin da suke ganawa tsakaninsu, ay yatahaddasuna, lokacin da suke hira abin nan da junansu. Fasarrafnahu, sai mun ka karkatar da su an muhawalati qatali, daga muhawala ƙoƙarin su kashe ka, sai muka juya su ga hira ga wani abu na daban. Makhadu'an, wanda aka yaudare shi ga hankali ne, magaluban ala qali, wanda an rinjaye shi ga hankali ne. Fala khaira fi qatali, ai babu alheri ga kashe shi. Mi kuka wahal da kanku ga kashe shi? Kun ga ya karanta Qur'ani, suna can suna mitin su kashe shi, sai karatun Qur'ani ya tare su ga magana wannan. Sai wani ya ce, kai, ya kuka magana ku kashe shi? Mi kuka wahal da kun ga kashe? Kai, ku yi ta batu ne. Shikenan, Qur'ani shi na nan gida ya karanta, su suna can, Qur'ani ya ce su ban ma magana kashe shi, sai sun gaba wannan magana. To shi karatun Qur'ani haka ne yake, musamman ayoyin nan na tsari. Ku yi ƙoƙari kowannen ku ya zama ya san wani abu daga cikin ayoyin ga na tsari. Wato aƙalla ka tahi makaranta ka samu suratu Yasin, in ma baka iya sanin harufa ba, te inda malami a koya ma da kai, a ɗora ce ma Yasin, in ka iya wal wal wal, ka iya huwa ƙur'ani, ƙur'ani, wal wal ƙur'ani. In an ka kaya sai a ce wal ƙur'ani, wal ƙur'ani. Shi ke nan, bar su ɗaya ka taso Yasin wal ƙur'ani, ka tsaya nan, gobe ka koma haka haka haddace ta. Kare rayuwa ba ƙaramin abu na ba. Ya kamata a ce kowannen mu yayi duk abin da ya iya don taimakon kai ne, duk abin da ya iya don taimakon kai ne. Ku bar wasa, Allah ya taimake mu. Unzur.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
To.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
To, qul kunu hijaratan.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا.
aw khalqan.
قل الذي فطركم أول مرة.
Wa sayungiduna ilayka
وسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Unzur ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya manzon rahama, diba da kyau ka gani, kaifa darabu lakal amsala, yadda suka sanya ma misalai, sun buga, sun buga. Kun san shi mai sihiri, in yayi sihiri, yayi sihiri, ya kasa kashe ka, sai ya ce sihiri kaka kai ba kai wanda ya nashi. To sun yi, sun yi, duwar suka yi su kashe manzon Allah da sihiri, sun kasa. Sai sun ka dora buga mai sihiri. Allah ya ce to diba, suka dora buga mai misali, diba ka ga kaifa darabu lakal amsal, yadda sun ka saya ma misali. Wani lokaci bil masahuri, suka ce ma wanda aka wa sihiri, wal kahini, wani lokaci sun ka ce boka kake, wa sha'iri, wani lokaci sun ka ce mawaki kake. Diba ka ga waɗanga abubuwa da suka ta yi, sun kasa magana guda game da kai saboda ikon Allah da ya hana su cin maka. Fadallu bi zalika anil huda, sun ka ɓace da wannan misalai nasu, anil huda, daga shari'a. Fala yastati'una sabilan, ba su iya samun inda za su bi su kai ga shari'a. Ai dariqan ilaihi, babu hanyar da za su iya bi su kai ga hanya ta shari'a. Wa yadullu wa badalu an yatafakkaru fi dariqil qatali, fi dariqil qatali, marmakon su yi tunani ga hanyoyin da za su bi su kasai, tafakkaru fi kalimatil inkari, sai sun ka ɗora tunani ga kalmomi da za su faɗa don su yi musu abin da ya zo da shi. Wa qalu munkirina libasi, sun kace suna masu musu ga tashin kiyama, istihza'an bika, don izgili da kai, wasu kafafan li ra'ayika, don ban yin banza da ra'ayinka.
A idza kunna izaman, yanzu idan muka zama turda, muka zama ƙasa, wa rufatan, mun ka zama gari, a inna lamab'uthuna, yanzu mu za a sake tayar da mu khalqan jadidan, sabuwar halitta. Ku diba waɗanda sun ga zaune suna tunanin wada za su kashe shi, suna sun ka koma suna tunanin wada za su yi mai tambaya. Ƙur'ani ya ture su daga wancan tunani na kashe shi, sun dawo ga tunani mai tambaya. Wani abu sai ƙur'ani. Abinda da ya sa kuka ga mukan samu wasu abubuwa, ƙur'anin da muka yi wasa da shi. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Wa inna lamab'usuna, mu za a tashe mu khalqan jadidan, sabuwar halitta. Al-ifham, al-istifham lil inkari, wannan tambaya ta musu, wai mu ba za a tashe mu ba. Wal istibad, sun nisanta a tashe su, lima bainar rubatil hayy, saboda abin da ke tsakanin ɗanyantaka ta mai rai, wa yabusatir ramimi, da kuma abin nan bushewa gari, ya bushe har ya zama gari. Kun ga minar muba'ada, akwai nisa tsakaninsu, wal munafati, akwai koruwa tsakaninsu. Don haka suka ce kan wanda ya mutu ya zama gari kan bai yiwa a tasai. Wallahun ka gaya musu, to ko ban magana wai.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Wallahun ka gaya musu ku baccewa wai in kun zama gari ba ya tashe ku, in kun ga dama kunu hijaratan, ku zama duwatsu don ƙarhi, ko ku gani in ba a tashe ku. Au abin nan, au hadidan, ko ku zama ƙarhen tama, ku gani in ba a tashe ku ba. Wanda kuka gani a wai yayi ƙarhi ƙwarai, duk wanda kuka so ku zama za a tashe ku. Idh huma ashaddu imtina min al-idam, domin abin nan duci ko kuma ƙarhen tama sun yi tsananin buwaya ga tasowa, abin nan min al-idam, bisa ga ƙasa, war rufati, da gari. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zama wata halitta babba wadda kuka ganin tana da girma ga kawunan ku, kuna ganin wanda duk ya zama haka nan ba a iya tasai, to ku zama halitta kowace iri ta wadda adda girma ga kawunan. Ayya azuma an qabulil hayati, wanda kuka ganin halitta da kuka ganin girmanta ta yayi girma ba ta karɓar rayuwa. Fadala anil izam, balle ku zama ƙasa, war rufati, balle ku zama gari. Wala budda min ijadir ruhi fikum, babu makawa, dole sai an samar da rayuwa cikin ku, ko ba ku so sai kun tashi. To idan ka gaya musu wannan, fa sai yaquluna man yu'iduna ila hayati, za su ce maka to tambaya makai, to wani na zai maishe mu ga rayuwa, wani na? Qul, ka ce musu, allazi fadarakum awwala mara, wanda ya halice ku farkon halitta, shi zai sake tashe ku ba mutuwa. Ai kun san ba ku kun kai kanku ba, to wanda ya ku shi zai tashe ku. Sadda awwala marra, farkon al'amari, walan takunu shay'an, ba ku zama komi ba. La'anna al-qadira ala bada'i, duk wanda adda iko ya farar da abu, to qadirun ala al-i'ada, yana da iko ya sake maimaita abin nan. Bal huwa ahwanu, maimaita shi ma yayi sauƙi gare. To idan ka gaya musu wannan, fa sai yaquluna, fa sayungiduna ilayka ru'usahum, za su gengeda kansu gare ka, kamar wada abin nan al'ada su take, za su gengeda kai. Fa sayungiduna ilayka ru'usahum ta'ajjuban, don mamaki, don sun ji ka ba da ansa daidai, wannan da yayi ku shi ka tashe ku. In kun ce bai iya tashe ku, to ku ce bai iya yin ku ba, ga kunan yayi ba. To sai ya ce za su gengeda kansu ta'ajjuban, don mamaki, wasu hiza'an, wasu kuriya da izgili da kai. Wai na matahu, za su ce maka to na ji, yaushe ne to za a yi tashin? Kun ji duka tambayoyi na. Shi mai wa'azi in ya tsaya da ga abin da ya karanta a tambayi, to ba a tsere mai. In dai ya tsaya ga abin da ya karanta, inda matsala take, a kawo maka tambaya ba ta shahe ka ba, baka santa ba, nan na matsala take. To suna taimai tambayoyi ga abin ga duk wanda ya faɗi. Allah ya ce, kul, ka ce, asa an yakuna qariba, ai lokacin da za a yi tashin kiyama yana yiwa ya zama kusa ne. Ai huwa atin la mahala, zai zo babu makawa, don wa kullu atin qaribun, duk abin da an ka ce yana zuwa, to abin nan ko menene, To yana ta yi, in an ka ce abu zai zo, ko mina na an ka ce zai zo, to a jira zai zo. Allah ya taimake mu. Yawma yad'ukum.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
To yawma yad'ukum, ranar da zai kira ku, yunadikum Allahu min al-quburi, radda Allah zai kira ku daga kaburburan. Wakila ala lisani Israfila, an ce zai yi kiran ta harshen mala'ika Israfil. Fatastajibuna, za ku ansa mai, ai fatujibuna da'awatahu ta'ala, za ku karɓa kira Allah ran nan a mina kuburi, daga kaburburra, kuna tashi bihamdihi, kuna tasbihi da ya mai godiya. Bihamdihi, kuna haɗin subhanallahi wa bihamdihi ran nan, bi amrihi, da umarni ne, hala kaunikum mutalabbisina bihamdihi inda alqiyam min alqubur, lokacin da a kuke kun kasance kun cuɗanyu da godiya ga Allah lokacin da kun ka tashi daga kaburbura. Nan duniya an ce ku yi tasbihin kunkiya, to ga ku ranar kiyama da tashi kun tashi da shi don a raga muku. Ba za a so ibada ku bara, ibada ta ƙare daga duniya. Ranar lahira tasbihin ku ba ya da fa'ida. Ruwaya, an ruwaito cewa su waɗanga mutane, wato annahum yanfuduna turaba an ru'usihim, suna sa hannuwa suna kakkabe turɗa ga kawunansu sadda suka hito daga kabari. Wa yaquluna, suna cewa subhanaka allahumma bihamdik, subhanaka allahumma bihamdik. Kun ga ashe sun iya tasbihi, shi dan ɗaita ta hana musu yi nan duniya. Ranar lahira suna tashi daga kabari suna tasbihi, subhanaka allahumma bihamdik. Wakila kuma an ce qauluhu wa bihamdi bi ma'ana wa lahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi. Aika annahu qala, kamar ya ce, wa in kuntum tastahzi'una bima aqulu lakum, idan kun kasance kuna izgili ga abin da nake gaya muku, wa innahu waqi la mahala, to abin nan ya auku babu makawa. Aqulu huwa ana mutalabbisun bihamdi, ni ina gaya muku wannan ina cuɗanya da godiya da Ubangiji na, li'annahu arshadani ila alhaqi, dan ya shirya daga gaskiya. Wa tadhunnuna, ku ko kuna zato, illa bisum, ba ku zanna fi duniya, nan duniya ba, fil quburi, cikin kaburbura, illa qalilan, sai dan lokaci kaɗan, li hauli ma tarawna amamakum, saboda tsoron da kuke gani gaban ku, min azabin ashadd min azabil qabri, na azaba wadda ta yi azabar kabari, wato abin nan wadda ta yi azabar kabari tsanani. Azabar da kuke gani wato ta yi azabar da kun ka gani cikin kabari. Shi yasa wato abin da kuka gani a zaman ku kabari dan cinuna. To jama'a, wato idan kuka lura, mai wa'azi dai yana da tambayoyi ga masu shi, kuma in an tambayi ga abin da ya sani duk yana ba da ansa. In an tambayi ga abin da ya sani duk yana ba da ansa. Amma ku dibi tambaya cikin abin da an ka karanta na ta hituwa, abin da yaka ce musu na suka yi mai tambayoyi kuma yana ba su ansa. Kun ga in mutum ya tsaya bakin abin da ya sani to ya yi. Wa ba da an zakara ma ya ji alu Asabar da'awatu mutma'inni, bayan ya ambaci abin da ka sanya malamai masu da'awa zuwa ga Allah su samu natsuwa fi anfusihim, ga kawunansu, min qira'atil qur'ani, na karatun qur'ani, ya ambaci a karanta qur'ani don a samu natsuwa. Inda duk za kana karanta qur'ani don ka samu da'awa, a da'awarka ta yi kyau, ka samu da'awarka ta yi kyau, ka samu natsuwa. To bayyana, sai ya bayyana fi ma ya ti ga abin da zai zo, ma yasqidul mawaddata bainal muslimina, abin da yake ture soyayya tsakanin musulmi, wato maganganu ƙazahi da ƙarya ga ɗan uwa yana sa ya basonka in kai mai ƙazahi da ƙarya. Ku bayyan ƙazahi da ƙarya don ba ku son mutum, ku bai mai ƙazahi ko ga matsalar siyasa, wato ku bacewa aza muku kyamara ku yi ta ɓacin wani kuna yabon wani, ku bayyana haka nan bai da kyau, ba abin ƙwarai na ba. Wanda duk kasan ba ka son a faɗa ma magana a ɓanna mare, to kowa bai son a faɗa mai magana a ɓanna mai rai, ba kai ɗaya na ba. Sannan ka sani wada kawwa wani sai wani ya yi mafa, wada ka ci mutunci ne, shi wanda ka ci mutunci ne kana gaya mai maganganu mara kyau na ƙazahi da ƙarya, To ka sani kai ma fa za a saka maka da abin da ka yi. Don haka Allah ya ce wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Wa qul li ibadi almu'minina, ka gaya ma bayina mu'mine in za su yi magana, ya ƙulu su haɗe magana mai kyau. Iza darar kalamu fi ma bainahum, in magana ta kewayo tsakanin su, su haɗe alkalimatar latihi a hasan, kalma wadda an mai kyau. Ba kowace kalma kaka faɗi ba don buƙatar ka ta biya. Yau mun kai wani lokaci sai ka ga mutane da suna addini suna ta maganganu waɗanda ba su dace ba don biɗa abin duniya. Don biɗa abin duniya, wanda ka biɗa kuɗi bai samu ba ya ta yi kasuwanci, wanda bai da jari wanda zai kasuwanci ya ta ya ɗauko hayar baro, in yana da ƙari ya ɗauki hayar baro, ya ta shi yadda babu ruwa ya riƙa ɗauko ruwa yana sai suwa, ko ya ta inda aka dakon kaya ya riƙa a ɗora mai kaya ya tura ga baro ya kai a biya shi, ko ya ta yi noma. Amma ba da suna addini mutum ya ɗora cin mutuncin mutane don wasu su ba shi kuɗi, wai sana'a ta kenan ta ba da abinci. Jama'a, abin nan bai da kyau, kuma masu kallo suna dariya su bari. Ka bar ganin ana cin mutuncin wani ka yi dariya. Masu kallo suna dariya su bari, masu yi kuma su bari, ba abin ƙwarai na ba. In za ka yi magana ga ɗan uwa musulmi, ka faɗi magana kalma alkalimatin latihi a hasan, kalma wadda an mai kyau, altabu wadda ta yi sanyi, min gairi ha bisa ga waninta, bi ibaratin layyana, da ishara mai sanyi kuma, wa tahiyatun ba da gaisuwa mai kyau. Inna shaytana yanzagu bainahum, lalle shaytan yana abin nan, yana sa abin nan rikici tsakaninsu. Idza lam yataharraw fil kalami, idan ba su yi kirdadu ba ga magana, wal mukhadabati, da maganganunsu, idan ba su zabo alkalimati ɗaya ba, kalma mai kyau alhasana wadda ta yi kyau ba, to shedan na amfani da ita ya kada rikici tsakanin mutane. Inna shaitana, lalle shaidan, kana lil insani aduwan, ya zama mai adawa ga mutum, mubina, mai bayyanan adawa, bayyanan adawa. Yulqi shahana, yana kada kiyayya, bainal ikhwa, tsakanin yan uwa, bil kalimati khashana, da kalma mai muni. Kalma guda mai muni shedan na iya yawo da ita cikin mutane ya rikita su, ya hana su su zanna lahiya da ita. Saboda haka in za ku yi magana, ku zaɓi kalma mai kyau, ku bi hanya mai kyau wajen neman abincin da za ku ci. Kowa Allah ya rubuta mai abincin da zai ci kamin a haihe shi, kowa kamin a haihe shi. To kowan ku ya bi hanya mai kyau ya kai ga abincin nan da an ka rubuta mai, ba sai ya bi miyagun hanyoyi na ɓacin wasu da cin zarafin wasu da yi wasu ƙarya da yi wasu ƙazahi da yi wasu habaici ba kamin ya kai ga buƙata ta. Ka taimaka mana Allah, mu dai Allah ka kare mu, ka kare mana halussanmu da albarkar sunayenka, kuma abin da duk muka so na alheri ka ba mu shiya, abin da duk muka tsoro na sharri Allah ka kare mu. Summa innal hukuma bi zahiri, sannan hukunci da zahiri aka yi ne. Wa amma al-batinu fa muwakkalun lillah, amma baɗini an wakilta shi ga Allah. Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum.
ربكم أعلم بكم إن شاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Rabbukum a'lamu bikum, ubangijin ku Allah ya yi kowa sani da ku, ai ya san, ya yi sani bi dawaya kun da abin da kuka ɓoye cikin zukatanku ya san shi. In ya sha yarhamku, in ya so sai ya tausaya muku, wa yusliha sara'irakum, ya gyara sirrorinku.
Ka tausaya mana Allah, ka gyara mana sirrorinmu. Wa in yasha yu'adhibukum bi dhunubikum, in yaso kuma sai ya muku azaba da zunubanku. Fal amru bi yadihi ta'ala, al'amari ga hannun Allah yake. To ya Allah, ya wanda ga hannu ne al'amari yake, kada kai mana azaba, kai mana rahama. Wa iza qulta lahum zalika, in ka gaya musu wannan magana cewa su yi magana mai kyau, wa qad ballagta, haqiqa ka yi da saƙon da aka aiko ka, wa qumta bi wajibika, kuma ka tsayu da abin da aka wajabta maka. Wa ma arsalnaka alaihim wakilan, ba ma aiko ka ka zan wakili gare su, fatujbirahum, ka tilasta su ala da'a ga yin da'a ba. Wa innama alaikal balagul mubin, dama abin da wa rabbuka a'lamu, Allah Ubangijinka ya yi kowa sani, man bis samawati wal ardi, ya san wanda a cikin sama da ƙasa, ya yi kowa sani. Wa yakhussuhum bima sha'a, dan haka zai keɓe su da abin da ya so, ala qadari ahwalihim, gwargwadon halayen su. Halittun nan, wa minhum al-anbiya, cikin su akwai annabawa, wa salihuna, akwai salihai, wa talihuna, akwai fasikai kuma. Akwai annabawa, akwai salihai, akwai wanda ba salihai ba. Wala qad faddalna ba'dan nabiyina, annabawan ma mun fifita wasu ala ba'din, ala ba'din akan wasu. Wato ba wai sauran mutane ba, har da annabawa wani ya ɗara wani wasu abubuwa na daban. Wani annabi, ko wani annabi da tashi khususiya da Allah ya bashi cikin annabawa, wadda watakila wani bai da ita, mai gidanmu ne kawai Allah ya bashi duk abin da aka ba annabawa na fifiko, mai gidanmu an bashi shi ɗaya. Amma saura wani annabi sai ka ga an ce mai Khalilullah, wani ka ga an ce mai Kalimullah, da ire-iren waɗannan sunaye. To annabinmu shi Khalilullah na da kuma Kalimullah. Shi mai gidanmu ɗaya na da abba kuma duka, shi duka na kowa shi da. Ai shi yasa nika son Allah ya haɗa mu aljanna guda da mai gidanmu. Mu ga irin girmamawa nan da Allah ya mai, mu shigo a ci ta tare da mu. Mu shiga, Allah ya gama mu shiya guda da mai gidanmu. Kullum mu hito mu taho liyafan nan da aka ci ta sahi gidan mai gidanmu, mu taho a ci hadi, a ci liyafan nan da mu. Allah shi haɗa mu shiya guda da mai gidanmu. Soyayyar mu ta ƙara ƙaruwa, son da muka yi mai, Allah shi haɗa mu aljanna guda da shi. Kuma shiya guda can jannatu adani, shiya guda can jannatu adani. Mai gidan to amma ku ban sani ba ko kun gane shi. Ni dai ban gane ba. To Allah shi haɗa mu aljanna mu gane har gani ya ishe mu. Bi takhasisin, da abubuwan keɓewa, min faɗa, bi takhasisin man fuddila minhu, da keɓe wanda an ka fifita cikin su bi fadilati, a bashi wata daraja, lam tu'da li ghairihi, ba a bashe ta ga wani ne ba. Ka tafdili Musa, kamar wanda an ka fifita Musa bil kalami, da magana. Ya yi magana da Allah, bai ga Allah. Wa Ibrahim bil khulla, Ibrahim an keɓe shi da soyayya wadda ta isa matuƙa da aka ce ma khulla, aka ce mai wato a yi ma Allah godiya, a yi godiya, sannan a yi addu'a. Shi na a cikin littafi ne. Walaysa fiha halalu wala haram, ciki babu abin da aka ce ya wanga halal na wanga haram. Wala fara'id wala hudud, babu farillai, babu haddodi, wala ahkam, babu hukunce hukunce. Shi dai kawai tasbihi na da kuma addu'a, tasbihi da addu'a. Wa khassa zabura bi dhikri, ya keɓe zabura ita kadai ya ambace ta huna a nan. Lima marra, saboda abin da ya wuce awwala sura, farkon sura, min dhikri kitabin Musa, na ambaton littafin Musa. To don haka aka ambaci littafin abin nan Dawud shi ma a nan. Littafin Musa shine at-Taurat. Isharatun ila anna al-Qur'ana inda muqaranati, shi Qur'ani inda al-muqaranati, wajen aunawa, in aka auna, qad ihtawa ala mashtamala alaihi, ya ƙunshi abin da at-Taura da Zabura sun ka kunsa, mina ahkami, na hukunce hukunce, wal irshad, da shiryawa, wa du'a, da addu'a, wa tahmidi, da kuma godiya ga Allah. Saboda haka ku yawaita tasbihi ga Allah. Kun ga har littafai yaka saukawa, babu abin da a cikin littafan nan Wato sai abin nan, babu abin da a cikin littafin nan sai addu'a da tasbihi. Don yana son tasbihin shi yasa ya saukar da littafi tasbihin ɗaya a ciki da tahmidi. Ku yawaita shi, Allah na son tahmidi da tasbihi. Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi wa bihamdi. Kun ji yanzu abin na cikin wannan darasi namu ma ambaci tasbihi ba wuri guda ba, muka ambaci tasbihi da tahmidi a cikin wannan. Kun ga wannan ya nuna son da Allah ka yi mai, shi na Allah ka yawan magana ta yi. An ce man ahabba shay'an akasara min dhikrihi, duk wanda ka son abu zai yawaita ambato nai. Allah yana son tasbihi, shi yasa yaka yawaita ambato ne. To ku yawaita shi don Allah ya so ku saboda son abin da ya kaso. Ka gafarta mana Allah, ka ƙarfafa mu, ka girmama mu, ka darajanta mu, ka karrama mu, ka tawa mana asiri nan duniya da lahira, ka hishe mu kunya nan duniya da lahira, ka kare mu daga dariyar maƙiyama nan duniya da lahira, kuma ka ba mu ikon kwana nan wurin. Nan za mu kwana insha Allah. Wa da'ufa harkatu wa qalla hilatu du'a al-ghura du'a al-gharib al-ghariq al-faqir alladhi la yajidu laka ma huwa fi illa anta ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ka tausaya mana Allah, ka gafarta mana Allah, ka gafarta mana Allah, ka gafarta mana Allah, ka gafarta mana da gafararka Allah, ka yi mana rahama da rahamarka Allah, ka tausaya mana da tausayinka Allah, ka taimaka mana da taimakonka Allah, ka ƙarfafa mu da ƙarhinka Allah, ka girmama mu da girmanka Allah, ka darajanta mu da darajarka Allah, ka karrama mu da karamarka Allah, ka toha mana asiri nan duniya da lahira Allah, ka hishe mu kunya nan duniya da lahira, ka kare mu daga dariyar maƙiyanmu nan duniya da lahira. Ya Allah, ka ƙara mana imani da lahiya. Ya Allah, ka ƙara mana imani da lahiya, ka ƙara mana tsoronka da ibadarka da ikhlasi, ka raba mu da sabonka da sha'awa ta. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka gafarta ma uwayenmu. Allah, ka gafarta ma uwayensu. Allah, ka gafarta ma kakanninsu. Allah, ka gafarta ma yannai da kannai da ɗiya da iyali da zuriyar uwayenmu. Ka shirya mu Allah, ka shirya mana iyalanmu, ka gafarta musu dukkan zunubansu, ka gafarta ma uwayensu da kakanninsu, ka gafarta ma yannansu da kannansu, ka shirya mana ɗiya da zuriya, waɗanga da ka ba mu da waɗanda za ka ba mu. Allah, ka sa musu albarka. Allah, ka sa musu albarka. Allah, ka ba su lahiya cikakka ga kwakwalwarsu, ka ba su lahiya cikakka ga idanunsu, ka ba su lahiya cikakka ga kunnuwansu, ka ba su lahiya cikakka ga zukatansu, ka ba su lahiya cikakka ga cikannansu, ka ba su lahiya cikakka ga kira.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Fari.